To fa, wata sabuwa labari da ɗumi-ɗumin shi sai yana saraci. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing, ku yi partage domin 'yan uwa su samu labari. Hukumomi a ƙasarmu ta Nijar, ƙasa mai albarka, sun cafke shahararren ɗan siyasan nan mai suna Yakuba Ibrahim. Yakuba Ibrahim ya kasance ɗaya daga cikin mambobin gwamnatin Mohamed Bazoum wanda an kai ma juyin mulki a shekara ta 2023. Kafin Mohamed Bazoum ya samu mulki a cikin ƙasar Nijar, ƙasa mai albarka, Yakuba Ibrahim ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan ƴan adawan gwamnatin tarayya, wanda a wancan lokaci 'yan Nijar da dama suna hasashen cewa wannan mutumin, daga cikin kalamun shi da yake yi na siyasa, akwai yiwuwar cewa idan ya samu shugabancin ƙasar Nijar, to ƙasar Nijar ta samu Baba Tanja wanda ta rasa. Ana nan, bayan Mohamed Bazoum ya samu mulki a ƙasar Nijar, aka naɗa shi ɗaya daga cikin mambobin wannan gwamnatin, yana da muƙami na musamman na wata minister. Muna nan, bayan an yi juyin mulki a Nijar a shekara ta 2023, sai muka samu labarin cewa Yakuba Ibrahim an kama shi. Bayan wasu watanni sai muka samu labarin cewa an sake shi. Muna nan a cikin wannan satin da muke cikin wannan watan da muke na September shekara ta 2025, sai muke samun labarin cewa hukumomi a ƙasar Nijar sun yi carab da wannan bawan Allah. 'Yan ƙasa suka fito suna tambaya, shin menene dalili? Me yasa aka kama wannan mutumin bayan gwamnatin CNSP ta kama shi a wancan lokaci kuma ta sake shi a yanzu? Me yasa aka kama shi? Kamar yadda muka samu rahoto, gwamnatin ƙasar Nijar tana zargin wannan bawan Allah da hannu dumu-dumu na kashe wasu al'umma 'yan Nijar kimanin wajen mutum biyar domin a sha jinin su ai harka ta tsafe-tsafe, harka ta siyasa. Akwai bidiyo wanda za mu ɗorawa a cikin channel ɗinmu mai suna Al-Amin Ali, daga bakin wani jami'in tsaro ne a ƙasar Nijar wanda yake wannan magana. To bidiyon dogo ne, ba za mu sa shi a nan TikTok ba. Wanda yake so ya saurari wannan magana, ka je a YouTube mai suna Al-Amin Ali, da ita da wannan bidiyon zaka gansu tare mun sa domin ka saurara. A ɗaya ɓangaren, mun samu labarin cewa hukumomi a ƙasar mu ta Nijar a kwanakin baya da suka kama wani jagora na ɓangaren abin da ya shafi Duwan, wanda ana zargin shi da harka ta rashin gaskiya, wanda 'yan ƙasa sun sha kai ƙarar shi, ba a ɗauki mataki a kan shi ba, kuma yana ɗaya daga cikin mambobin gwamnatin Abdurrahman Tchiani, a halin yanzu suna tare da waɗanda suka yi juyin mulki a ƙasar Nijar. Muka samu labarin cewa gwamnati a ƙasar Nijar ta kama wannan bawan Allah mai suna Abu Ubandawaki. Yana kula ne da harkoki na Duwan a ƙasar Nijar. Bayan an kama shi na ɗan satintuka, sai muka samu labarin cewa a hali yanzu an sake shi. Shin menene dalilin da yasa aka sake shi? Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya lura da cewa abokin shi ne ko kuma yana tare da shi yasa ya sake shi, ko kuma zargin da ake mai yasa aka sake shi? Muna jiran amsa ta fito daga gwamnati. Shin me yasa aka saki wannan bawan Allah wanda mutane da dama suna zargin akwai sa hannun shi na harka ta rashin gaskiya akan iyakoki da ake yi? Amma babban abin tambaya anan shine, shin Yakuba Ibrahim ɗan siyasan na a cikin ƙasar Nijar dama mutane ne 'yan shan jini? Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin comment section. Salamu alaikum.
Lalle kamar da ka ce, kwanan ga ya kai kamar sati guda muna samun labaru iri-iri, kowa yana ganin abin da ya ga dama bisa kan shi wannan abu da ya samu. A gaskiya ne muna da mutane wanda aka kama, suna yanzu haka a PG bisa kan wannan abin da ya samu. Shine mun samu wani mutum ana kiran shi Malam Muhammadu Nura. Aka samu labarin ya aikata aikace iri-iri, ya kashe mutane iri-iri. Bincike ya ba da aka mutane da yawa, har da shi wannan wanda kake cewa Ibrahim Yakubu. Haka ne, gaskiya ne, suna yanzu haka zancen da ake suna feshi. To da aka kama shi, shi wannan Malam Muhammad Nuru ya ba da bayanai iri-iri, ya amshi laihin shi, ya ce shi ya kashe wannan wanda ake cewa Abdul Nasir, wanda aka samu gawar shi can City an shan shashar, wani unguwa da ake ce ma san shashar. Ya amsa kuma laihin shi na cewa ya kashe wani a can shi Isufu Ahmed, shi ma an samu gawar shi an san shashar. Ya ce ya kashe wani wanda ake ce ma Muhammad Ali, shi kuma can wajen dutsen Sino aka same shi can faruwa ne.
Ya ce kuma shi ya kashe wani ake cewa Usman Rashid Sanda, shi kuma wani an samu gawar shi kilo 10 can bayan ruwa a nan birnin Yamai. Kuma ya kashe wani wanda ake ce ma wani mutum wani ba mu san sunan shi ba, amma an samu gawar shi ma ya ce shi ya kashe shi, kuma da wani wanda ake ce ma Saddam, duka ya ce shi ya kashe su. To ya gaya ma masu bincike yanda yake yi. Ya ce dubara yake ma mutanen nashi, victim kin nashi, ya kai su daji, ya ba su wani magani da sun ba, ya ba su magani sai su hankalin su ya fice su haɗi, su ba da hankalin su musamman abin kamar sun mutu haka. A lokacin nan sai ya tara da su kamar yadda 'yan luɗi suke tara da su. In yayi su ne yana sai sannan sai sa ko ya sa igiya ya kashe mutum, ko ya yanke shi. In yanke shi sai ya tace jinin. To jinin wannan shi ne yake amfani da shi cin ta yi masu magani da jinin mutum, shi ne suka sa shi wannan aiki. Ya ba da sunaye iri-iri na wannan mutanen, shi ne ha ya ba da suna wani a ce mishi Ali Mega. Ya ce shi wani Ali Mega mai gidan shi shine Ibrahim Yakubu. Kuma ya ba da sunan wani a ce mishi Ismail Mul Karanta, da wani ana can Alhaji Biliya, da wani a ce mishi Isa Hama. To a taƙaice haka ne abin ya wakana. To wannan kira da muka muku don mu ba ku bayani, kowa ya san menene aka yi, menene abin ya yi wakana kusa. Kuma muna sa mu kwata mu gaya mutane, tunda man shine ana yi ta maganganu iri-iri na an kawo an mai da takardu na shari'a mashin. Shi ba haka ba ne abin da yake. Lokacin da aka kawo su justice ran Juma'a, shi procureur da ya karanta sai ya ga ya kamata a ci gaba da bincike, tunda akwai abubuwa da ta kamata duka aiki da su. Shi ne mahawarin aka mai da takardun police judiciaire, suna nan suna aikin su. Abin da yasa aka yi haka, shi wannan abu ba ƙaramin aiki ba ne kamar da kuke, kuma ba abu ne ba wanda za a wasa da shi. Ba ta ce ba yiwa a ce an kashe mutum har wajen biyar kamar wasa, kuma a ce nan da nan take yanke a ce an ƙare don a musu fa shi ne muka ce parquet général, wanda ni ne nake shugabanci shi na ce zai tsayin daka yadda aka yi sai an tsayar da doka da wanda ta hau ta hau, in ba ta hauka ba ta hauka ba. Ba wani abu muke nema mu illa gaskiya ce kawai muke so. Ba wannan kuma doka ta kowa ce, in kai kai, in ba kai ba kai ba. Sai to mu abin da muke so ya zamanto dai an yi aiki na bincike da kyau wanda zai samu gane mene aka yi. Ba a wasa da wanga abu irin wannan abu. Shine ya sami kice mutane, to mutane su imani da justice. Voilà, parce que aikin mu shi ne mu nemi gaskiya, saboda effectivement shi ne yake kare kowa. In ba gaskiya da ku da ku da ku da mu duka nan ma ban mana mu nan ga aiki. A taƙaice shine na gani.